Ana tara su da sunan ana koya musu sunna, amma kuma ana wautar da hankalinsu saboda Allah da Annabi. Gashi yana faɗa, albid'atu bid'atani, biɗa iri biyu ne, bid'atun khalafat kitaban wa sunnatan, akwai biɗa da ta saba da Alqur'ani, ta saba da sunna, wa ijma'an, ta saba da ijma'i, wa atharan an ba da ashabi rasulillah, ta saba da wani asari daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa hadhihi bid'atu dalala, wannan biɗar bata ce. Wa bid'atun, akwai kuma biɗa lam tukhalif shay'an min zalika, wanda bata saba kowane abu daga haka ba, ma'ana bata saba da Alqur'ani ba, bata saba da sunna ba, bata saba da ijma'i ba, bata saba da athari daga sahabbai ba. Yace fa hazihi qad takunu hasana, wannan za ta iya zamantowa biɗa mai kyau, in ji Ibnu Taymiyya. Shi kuma ya ce in ji al-Imam Shafi'i. Yace li qawli Umar, saboda faɗin Umar, ni'matul bid'ati hadhihi, ma dalla da wannan biɗa. Yace hadal kalam aw nahawu, magana irin wannan ko makamancin sarawahul Baihaqi bi isnadin sahihin fil madkhal, in ji Ibnu Taymiyya. A ɓoye wa mutane wannan don wanda ya ce kullu bidatin dalala ta rabu, in jiwa a fara kafirta Ibnu Taymiyya, shine yayi wa Annabi rashin kunya. In gaskiya ne, shi yayi wa Annabi rashin kunya, dan harrana Ibnu Taymiyya shi wa Annabi rashin kunya. Amma mu ba malaman mu ba, mu muna nan. Wannan magana da manzo Allah ya ce kullu bidatin dalala, wanda duk ya ce kullu bidatin dalala, wallahi ya sake kullu ɗin nan a kulliya, wallahi tallahi da ma'anansa ya kai kansa da kansa wutan jahannama. Wallahi duk wanda ya tafi a zahirin hadisin nan ya ɗauke shi haka, wallahi ya ɗauki kansa da kansa ya tsumbula a wutan jahannama. Dan ko gurin tafsirin da malam ya zauna yake wannan maganganun, za mu tambayi malam, mu ba mahaukata ba ne, ina Annabi ya zauna da majabaki a watan Ramadan yake tafsiri? Ka ce ba ibada ba ne, mu ce ƙarya ne. Ka ce al'ada ne, mu ce ƙarya ne. Qur'ani a masallaci a watan Ramadana, ka ja ka fassara, kana son ka samu lada, ga majabakin ka, duk sunan shi ba ibada ba, al'ada. Daga kaga waye fa shi kansa mai maganan ma tukunna ya fara tsumbula kansa a wutan jahannama. Kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin finnar. Saboda dai ƙaryan mutum ya kawo tafsiri ya ce irin kaifiyan da ya yi ɗin nan ya zauna a watan Ramadana, ga majabaki, ga shi ga jama'a su taru a masallaci. Manzon Allah ya yi haka a rayuwansa ko so ɗaya? Sayyidina Abubakar ya yi haka a rayuwansa ko so ɗaya? Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, sahabban manzon Allah radiyallahu anhu ajma'ina, waye haka? Waye haka? A zo kuma ana raina wa mutane hankali fi sabilillahi wa rasuli. Batun musabaka, in an zo ku ne yan gaba gaba da tura almajiranku da 'ya'yanku su je musabaka. Amma musabakan nan a ina Annabi Muhammad yayi musabakar Alqur'ani? A ina Sayyidina Umaru yayi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Ali, sahabban Annabi a ina suka taba yi? Ba su taba yi ba. Tahajjudi da ake yi da wannan kaifiyan, a tara maza da mata, a gaya mana a ina manzo Allah yi? Komai gashi kuna cikin biɗa tsindim. A nan ba mun zo mun karanta ba ne kan hatta zikiri da komai sai da Ibnu Taymiyya ya kirkiro su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai kuma yi umarni yayi ba. A nan mun zo mun karanta cewa Ibnu Taymiyya har rubutu yake bayarwa, aya mutum in haƙorinsa na ciwo ga ayan da zai rubuta a gefen haƙorin. A ina manzon Allah yayi wannan? Biɗa ce, biɗa ce Ibnu Taymiyya yayi. Za a iya ɗaukan kullu bidatin dalala kullu dalalatin finnar ajiye a kansa. Ibnu Taymiyya ya ba da aya, in kana haɓo ka rubuta a goshinka, ga ayar da zaka rubuta in jini na zuba daga hancinka. Ibnu Taymiyya ya rubuta. A ina manzon Allah ya rubuta ayan Alqur'ani a goshi? In wani ne yana yi ku ce mai boka, malamin ku yayi shi kuma gashi ya zamanto goga. Saboda Allah, ni wallahi tallahi nakan kasa gane tunanin salafiya kullum in na kalli wahabiyawa, salafiyawa, wallahi tallahi ba abin da yake zuwa a zuciya na sai gaskiyan maganan Annabi, sufaha'ul ahlami, wawaye ne salafiya, salafawa a tunani, salafawa wawaye ne. Haka Annabi ya faɗa, ku yi haƙuri, sufaha'ul, haka Annabi ya sifanta ku. In ban da wauta a tunani, ya ga biɗa tsindim, ka ci cikinta, ka sha a cikinta, ka kwanta a cikinta, ka tashi ka yi sallah a kanta, ka yi nafilfili, ka yi komai. Duka wannan ku rufe ido, ku rufe ido kawai sai an zo hadisin kullu bidatin dalala, saboda ana ganin wasu fi'ar mutane ana son a yaƙe su, a juyar musu da magana. A ji tsoron Allah. Duniyan nan dai fararriya ce, ƙararriya ce, kuma za a je gaban Allah. Wallahi tallahi mutum ɗaya.
Ya bata da sanadin wani mutum, ka sake mutum ɗaya ya bata da sanadinka, wallahi tallahi ka saurari tsayuwanka a gaban Allah, ba za ka ga da kyau ba. Mutum ɗaya ya bata. ‘Yan uwa, idan fa an tashi, bari ku sha wani abun mamaki. Uthaymin da neman nan, Uthaymin da Bin Baz da suka tashi, don ku gane san zuciya irin nasu, san zuciya ƙarara na basalafe. Malam bai yi ba, basalafe tur da basalafe, Allah ya wadaransa wallahi. Ku gane san zuciya. Bin Baz aka tambaye shi ta'arifin biɗa, yace al bid'atu hiya al ibadatu al muhdathatu allati ma ja'a biha shar'u, ita ce ibadar da aka ƙirƙira wanda shari'a bai zo da ita ba. Yuqalu laha biɗa, ana ce mata biɗa. Yace wa kullul biɗi, duk bid'o'i, dalalatun, bata ne. Ma fiha aqsamun, biɗa ba su rarrabu ba, kulluha dalala, dukkan su bata ne. Alal aqalli da ya faɗi haka, da sai ya ce amma Shehul Islam ɗinmu Ibn Taymiyyah mu ya ce ta rarrabu, Allah ya bi mai. Sai ya ja baki yayi shiru, sai ya kai wa sufaye da wanda suka yadda da rabuwan biɗa, sai ya kai musu hari. Ibn Taymiyyah kuma sai ya zira shi a aljihu, a safety pocket, ya sa shi a bayansa. To mun zakulo shi a kafirta shi, shi ma Ibn Taymiyyah batacce ne da wannan tarifin, batacce ne da wannan tarifin. Idan kun gangaro ƙasa ku tambayi Uthaymin. Uthaymin shi ma sai ya ce a tarifinsa na biɗa, ya ce ammal bid'atu fi shar'i, biɗa a shari'a, fa innaha kullu aqidatin, ita ce kowace aqida, aw qawl, ko wani magana, aw amalin, ko wani aiki, ya ta'abbadu bihil insanu lillahi azza wa jalla, wanda ɗan adam zai bauta wa Allah da shi, wa laysa mimma ja'a fi shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala, bata daga cikin abin da Allah ya zo da shi. Yace wal bid'atu shar'iyya, biɗa a shari'a, bi jami'i aqsamiha, da dukkan rabe-rabanta. Bal aqulu al biɗa shar'iyya laysa laha illa qismun wahid, bata da wani rabo sai guda ɗaya, shine wanda manzon Allah ya bayyana: iyyakum wa hudathatul umuri fa inna kulla bid'atin dalala. Dan haka shi ma yace fa kullu bid'atin fi shar'i fa innaha dalala la tanqasimu ila akthar min zalika. Tare da cewan shi anan sai wani tarko tarko na wayo, amma mun gano ka, mun gano ka. Dan za ku ji yana ta biɗa a shari'a, biɗa a shari'a, wato yana so ya ce maka biɗar da ba a shari'a ba ita za ta iya rabuwa. Kai da haka hadisin Sayyidina Umar ma inda yazo suka ce, inda Ibn Taymiyyah ya ce ni'matul biɗa ta zai, sai su ce ana nufin biɗa a luga. To ƙarya ne, Ibn Usaimin, ba mu yadda ba. Bari mu cafko ka da kai da Bin Baz, bari mu cafko ka, ƙarya suke yi. Bari ku ji abin mamaki. Aka tambayi Bin Baz akan du'a'u khatmil Qur'an fi salati, musamman a cikin watan Ramadana, addu'an khatman Alqur'ani lokacin sallah. Dan Allah, waye ya san cewan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai cikin Ramadana za a yi addu'a, za a yi cikin sallah? Kaga dai ƙarshen ka ce biɗa lugawiyya ta tashi, biɗa a cikin sallah ƙarya kake ka ce ba ibada bane. Duk tsiyarka, ko mun ko ƙaho huɗu kake da shi na salafiyanci, in shaidan ya ara maka da nashi kada da naka, ƙarya kake yi. Dole ka yadda cewa wannan biɗar biɗa ce a cikin addini. To an tambaye shi manzon Allah ya yi, ya san Annabi bai yi ba, sai ya ce du'a khatmil Qur'an fi salati, sai ya ce lam yazal salafu yaktumuna al-Qur'ana wa yaqra'una du'a al-khatmati fi salati Ramadan. Salaf ba su gushe ba suna khataman Alqur'ani, suna karanta addu'o'in khatama a cikin sallansu a watan Ramadana. Yace wala na'lamu fi hadha niza'an bainahum, ba mu san akwai saɓani a tsakaninsu ba. Yace fal aqrabu fi misli hadha annahu yuqra lakin la yutawwal ala nasi wa yataharra da'awat mufida wal jami'a. Yace abinda muka sani shine mutum zai zo zai yi addu'ansa a cikin sallah, du'a khatimul Qur'ani, ba zai tsawaita wa mutane addu'a ba, kuma ya tattaro addu'o'i waɗanda suke masu jami'ai kuma masu amfani. Amma kar ku mance, a nan hujjan Bin Baz ita ce cewan as-salafu sun yi, hujjansa sun yi. Shi kuma a nan in sun tashi ta'arifin biɗa, cewa suke ko da salaf sun yi ba laifi ba ne, ko da manzon Allah bai yi ba. Haka suke faɗa ba? Haka suke faɗa ba? Cewa suke abin da Annabi bai yi ba shine biɗa. Dan haka suka kai wa abin hari. Amma da ya tashi da katimul Qur'an, saboda mamlakar Saudiya ana mata addu'a, ai Allah ka taimaki, Allahumma ansur Isal biladi wa wane ne wa waliya ahadahu wa waliya ahadihi wa waye wa waye, suna wannan addu'o'in. Da haka kaga in sun tashi, in ya zo a nan za a cafke shi. Sai ya ce salaf sun yi, sai ya ajiye ta'arifinsa na bidi'a a can da ya a baya. To ku sauko ƙasa ku sha mamaki, ga Uthaymin ƙarara zai gaya maka bai gani annabi yayi ba. Annabi ya fa faɗa, ya ce bai ga annabi yayi ba. To idan ka ɗauka sai ka mayar da shi kan ta'arifinsa. Bari ku ji me ya ce Uthaymin. Sai ya ce ana aqulu, ni ina cewa, aqwa ma warada fil khatmati, mafi ƙarfin abu da ya zo mana cikin khatma alqur'ani, ma ruwiya an Anas ibn Malik, abinda aka rawaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annahu, cewa sayyidina Anas ya kasance iza arada ay yakhtuma alqur'ana, duk lokacin da yake so yayi khataman alqur'ani, jama'a ahlahu wa da fi baitihi fi ahlihi, sai ya tara iyalansa yayi addu'a a cikin gidansa cikin iyalansa faqat kawai. Kai ma in zaka yi khatama alqur'ani ya zaka yi? Ka tara iyalanka a cikin gidanka, kai da iyalanka, in koyi zaka yi da sayyidina Anas, ba haka bane? Yace wa amma fi salati, amma yin khatama alqur'ani a sallah, fama sami'tu biha la an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ji daga annabi ba, wala an ahadin minas sahaba, ban taba ji daga sahabbai ba. Kun ji ya faɗa bai ji daga annabi ba, bai ji daga sahabbai ba. Yace lakin istahabbaha ba'dul ulama'i, sai dai wasu malamai sun ga ba laifi. Ashe idan maulidi wasu malamai suka ga ba laifi, sai ka bar mu, ba haka bane ba? Malamai, wasu daga cikin malamai da dama suka ce biɗa ta rarrabu, sai ka bar mu. Kamar yadda kai a nan ka riƙe hujjan du'a khatmil Qur'an cewa wasu malamai ne suka so suka ga daman haka, kuma ka yadda ka bi su. Ashe ni ma na zo na ce daga cikin masu malamai da dama na jero maka sun yadda da maulidi, sai ka daga mun kafa. To bari ku ji. Sai ya ce fal mas'alatu mas'alatu khilaf, mas'ala ce ta saɓani bainan nasi, a tsakanin mutane. Maulidi ba mas'ala ce ta saɓani ba? Dan Allah, ya kamata ya kafirta mutane, ya bid'antar da su? To ku gane irin zaluncin su. Sai ya ce fa idza kana ba'dul ulama'i istahabbaha, idan wasu malamai sun ga cewa ba laifi a yi wannan addu'an, wa kana al-imamu alladhi nanu nusalli wara'ahu, abu da ƙofar gida, wa kana al-imamu alladhi nanu nusalli wara'ahu, limamin da muke sallah a bayansa, yara zalika, yana ganin haka, falnattabi'ahu, sai mu bi shi. Amma kaununa na shuzzu an jama'atul masjidi, haka kawai dan ana ganin wannan abin biɗa ne, mu kuma sai mu ware daga cikin jama'an masallaci, au na takhallafu, ko mu tsaya a baya, wala na ati, ba za mu zo masallaci sallah ba saboda ana yin du'a khatmil qur'ani. Yace fa hadha khata'un, wannan kuskure ne, ma damatul mas'ala mas'ala khilafiyya, matuƙar mas'alan nan mas'ala ce ta saɓani. Wa ana hadirun, ni dai zan zo, fala bagi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware daga cikin mutane ba. Bismillah karam kallah. Fala bagi an ashuzza, ɗauko wancan ɗin. Fala bagi an ashuzza, bai kamata na ware ba. To kun ga irin waɗannan abubuwa, e kawo nan. Don haka irin waɗannan abubuwa bai kamata jama'a mu yi nisa da hankalinmu mu bar mutanen nan suna ta yaudaran mu ba. Abinda suka ga su a wajen su ba biɗa bane, suna da ikon su yi. Wanda suka ga kuma mu in a wajen mu ne, sai su ce ai biɗa ne, biɗa ne, kaza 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 kaza. A daga ƙarshe muna maraba da zuwan a Nasiru Sunnati wa Qamiul Bid'ati, an gane, abokin Nasiruddin Albani. Yawa, abokin Nasiruddin Albani. To wannan yana nan, mun sha yin karatu da dama wanda na san kun jijji a karatunmu, musamman a fejin Sarki Zaki, irin bid'o'in da Ibn Taymiyya ya kirkiro, amma ba su taba zuwa sun kafarta shi ba. Sai kawai a nan kawai ka zo tafsiri garin mutane, ka buɗi baki wai ka ce wai biɗa, duk wanda ya ce kullu bidatin dalala, wannan yana yi wa annabi raddi ne. Ina amun maksusun, ina amun urida bil khusus? Duk wanda ya karatu ya san kullu bidatin dalala amun ne urida bil khusus. Duk wanda ya karatu ya san wannan. Dinga batar da mutane kawai ba gaira ba dalili. Daga ƙarshe, kafin na mika abin magana Shawan Nasir, sai ɗayan ɓangaren shi.
Amma malam, kakkasa tauhidin nan kashi uku bai zai zama wani nau'i ne na biɗa ba?
Babban biɗa ma, su da sun sani babban biɗa kafin sa ya kasa zo suna kakkasa wa mutane tauhidi, kuma suna kafirta mutane da shi. Ba wani imani da kasa tauhidi da rububiya da uluhiyya, kuma ka ce in baka yi imani da ɗaya ba ka zama kafiri. Trinity ne.
Duk wanda ya yi wannan kashe-kashen Trinity ne, wallahi tallahi Trinity ne, Allah uku suke nufi, ba mu yadda da shi ba. Da ma ya kasa ne ya ce wannan ijtihadi ne ya yi na fahimtan tauhidi, kamar yadda malamai suka yi rubuce-rubuce akan waɗansu ulum na tauhidi, sai ya ce wannan babun ijtihadi ne, ba komai, za a ɗaga ma kafa. Amma ka nuna dole musulmai su tafi a haka, to wannan kiristanci ne, kiristanci ne, kuma ba za mu tafi a haka ba. Yawwa, sannan daga ƙarshe sai shi wannan shaho na nan garin Bauchi, wanda muna bashi shawara, zan danna wasu maganganun sa akar makallahu a ji, su kwantar da hankalinsu. Mu Allah bai jarrabe mu da hassada da yanda suke faɗa, wai su ce wallahi hassada, wallahi tallahi su ji muna rantse musu, Allah bai jarrabe mu da hassada ɗigon ƙwayan zarra akan wani fili da wani zai samu ba. Abinda ba mu yadda ba, fili ne na 'yan jihar Bauchi wanda amfanin da zai yi mana ya fi amfanin wannan sallan idin da ake yi a gurin. Ya fi, inda ba don haka ba sai a ce me a ciki. Yau da fitowa ya yi bawan Allah nan, tunda ya yi itirafi ya ce filin nan ba na uban kowa ba ne, haka ya faɗa. Da fitowa kai ka ce kai kana ganin wannan fili a ara maka, duk lokacin da Allah ya sa ka samu naka za ka tashi ka bar wa mutane su yi amfani. Duk wanda ya je ya ga gurin ya san wannan filin rayayye ne, gwamnati ta ajiye shi ne saboda wani amfani, ba ajiye shi don sallan idi ba. Kuma ga mutumin da yake da fikihu na rayuwa da sanin addini, ko masallacinka ne aka ce ga abin da masallata za su amfana, za ka ce ka bar masallacin ka canza a zo a gina wa mutane ko asibiti ko makaranta ko wani, ka je ka nemi wani guri, saboda raya masallaci ya fi raya masallaci. Wannan haka yake. Amma ka zo kawai ka ce fili allan baran sai an bar maka kayi sallan idi. Sallan idi dama a cikin gari ake yi? Tsakani da Allah, ba a cikin gari ake yi ba. To mu abin da muke faɗa, ba ma hasadan a baka aro kai sallanka, ba ma hasada. Amma kasantuwan ka ce dole kawai wannan filin sai an bar maka, wannan ne muke faɗa wa gwamnatin Bauchi ba mu yadda ba. Mun san wannan gurin guri ne rayayye, zai yi wa 'yan Bauchi amfani, za a gina mana abubuwa masu amfani da masana'antu da waɗansu abubuwa. A zo a damƙa wa wani mutum shi kaɗai saboda san rai, wannan kan ba mu yadda ba. Wannan ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma za mu yi tawa gwamnati magana har sai ta ji kiran mu. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Ba hasadar da muke wa kowa. Wanda ya ce ma muna hasada ya zalunce mu, ya zalunce mu, kuma Allah ya isa. Ba wani hasada, magana ce ta gaskiya muke faɗa. Kuma ya zamana fi sabilillahi wa rasulihi, bisa nasiha, baka da wani abu kai in dai zaka saba da mutum sai ka ci mutunci, ka yi zagi. Yanzu garin zagin, garin jawo wani aya aka ramakallahu, mutum yana kana da awa ga shar, ni dakta ne, ni inda na ga dama da na zama profesa, amma baya iya bambance tsakanin nazara da anzara aka ramakallahu. Fakiduni jami'an, yana cewa summa la tanzuruni, la tanzuruni. Habba mallam, ka buga. In mun gyara larabci a ce mun gyara, mun fi iya yi, to shikenan. Yanzu gashi ya bata alqur'ani, shi ma mu bashi ya shige. Wallahi za mu danna yanzu. La tanzuruni, la tanzuruni, haka ya faɗa, la tanzuruni. Ba ce ma na ma qur'ani irin wannan karatun. In mun gyara musu larabci a ce mun fiye iya yi, mun gyara larabci, kuma mun faɗa, babu shakka mun sani larabci muka ce kullum muna da jaddadawa, mu ma muna ɓata. Amma kai inda Allah zai tsayar da kai ya ce maka Abul Fati bakinsa ya yi ɓatan larabci, wannan kuskure ne ko bai sani ba ne? In ka ce ban sani ba ne, wallahi wuta za ka tafi. Wallahi ba da wasa iyayenmu suka koya mana ba, abinda muka yi mai karatun allo, ko ka ji na ɓata, wallahi su fitar baki ne, amma na iya, na iya wallahi. Wannan magana ce ta gaskiya, ba muna faɗa wai don girman kai ko don gori ba, sun sani. Amma mutumin da zai zo kana wa nafsi wani kisi, wannan wai ga fefar a gaban ka kana ɓatawa. To yanzu mun gyara larabci, an ce mun yi rawan kai, mun yi kaza, mun yi kaza, mun ji. Kuma in mun ce ku wannan ne za mu yi wa malaman ku darasu, musamman shi wannan shahon Bauchi, muka ce za mu yi mai darasu, billahi allazi la ilaha illa huwa, a zama ɗaya sai na cire mai gyara. In na ji kaset ɗinsa, wallahi sai na cire ya fi 100. Amma akwai gyaran da na san watakila su baki ne, watakila ba su fita baki ba ne. Zan ba ku misali dan kar ku ce wai ina yin abu da muna yin abu da son zuciya. Ko ɗauki Sani Rijiyar Lemu.
Sani Rijiyar Lemu yanzu in ya zo ya ɓata wani abu na Larabci, idan na zo na ce wannan ɓata wanda ya yi bai iya ba ne, wallahi na cuce shi, na cuce shi. Na san su baki ne, amma wannan shahon Bauchi, na rantse da Allah bai iya ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah bai iya ba, bai iya ba, wallahi bai iya ba. Daga in ka gance wai kana maganan kaza kaza, juju ahu wasu har saharahu tudrik kasa da hu. Ka sha wahala da irin dukan tsiya da aka mana da bulalu, allo biyu, ga na Alkur'ani, ga na karanta Larabci, ga na karanta kaza, sannan kuma kai kawai ka tashi gaje kai wata ya Islam mu yi magana ka ce zaka mayar mana. Ya zama na abin da iyayen mu suka koya mana hauka ne, hauka ne. Ku ji tsoron Allah kawai, ku ji tsoron Allah. Malamin ku yanzu in kun ce ya ɓata Larabci, mun ce kaza, kun ce kaza, to mun ji, mun sadaukar. Bari mu danna muku ku ji me ya ce. In kun ji me ya ce, sai ku gaya mana haka, musamman a cikin kwana ce ai akwai mahaddata, akwai kaza, to bari mu ji.
Na wani ya ji wani matsayacin dan bidiya ma yana cewa ai zai ga abin da gwamnati za ta yi masa, wai ni kenan. To zan gani, zan gani. A gani wala yake ba kenan, wai dan gani, wai ai so sun ji abin da za a yi mini, wai zan ji wala abin da na gani abin da social media, wallahi yake faɗa. So ai malam dai ai mun da akwai abin da gwamnatin za ta yi masa, suna jira, su sun sani. Da kun to ku je kun sani, ku je kun sani, ku je. Wallahi abin da ya faɗa kenan, ce ta kuje kun sani. Mu ba ma tsoron kowa sai Allah. Mu wanda ya raga mana ma Allah tsine masa albarka. In kana da abin da kai ka raga mana ma Allah tsine maka albarka. Ba shikenan ba? Kai duk abin da kai, fakiduni jami'an thumma la tanzuruni, haka Annabi Nuhu ya faɗa ko.
Awa salafiya, ku ƙara ji salafiya bayan ya gama tsine-tsinensa.
Mu wanda ya raga mana ma Allah tsine masa albarka. In kana da abin da kai ka raga mana ma Allah tsine maka albarka. Ba shikenan ba? Kai duk abin da kai, fakiduni jami'an thumma la tanzuruni, haka Annabi Nuhu ya faɗa. Ko Annabi Shu'aibu ne? Annabi Nuhu ne kan nabi, ina jin Annabi Shu'aibu ne. Ce ku yi baki ne, za ka ku saurara.
Yawa salafiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuna ji ko? Abin da ya kamata ku gane, Allah ya sallallahu wa salli ala sayyidina rasulillah. Yanzu a cikin wannan kasa dakar kalla, bayan bata Alƙur'anin nan da yi, sai da ya dinga cewa duk wanda ya ce zai hana mu filin nan, wallahi mutuwa zai yi, sai ya mutu. Ni na gaya muku wannan.
Boka ne kenan.
Boka ne, boka ne, wallahi haka ya faɗa. Duk wanda ya ce zai hana mu filin nan sai ya mutu. To shikenan, a mutu, kai ka zauna duniyar ka naɗe taburma da kai da Iblis. Eh, da Allah ya ce, da Iblis ya ce Ubangiji ya jinkirta mai har zuwa ranar tashin kiyama, fa innaka minal munzarina. To kai ma fa innaka minal munzarina, shikenan, je ka, je ka har zuwa ranar tashin kiyama. Sai me daga ƙarshe dai? Idza ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Yawwa, idza ishta alfan, in ka rayu shekara 1000, summa alfaini ba'da, ka ƙara shekara 2000 bayan shekara 1000, shekara 3000 kenan, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Wata rana dai sai ka mutu cikin kabari, sai ka mutu an ɗauke ka yanda aka ɗauki kowa a makara. Amma ka dinga cewa wai mutum ya saba da ra'ayinka. Haka ya zo yake magana, su Dr. Hadi, su waye, da wasu daga cikin malaman Izala sun tafi da awan interfaith, shi bai je ba, duk suka mutu. Baka da wani abu, uzuri kawai shikenan da zaka yi wa mai saɓani da kai, sai dai ya mutu, ya mutu, ya mutu, a kashe, a kashe. Wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin addini ne? Wani irin addini ne? To muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan ayar da kace thumma la tanzuruni, a Alqur'ani kaf min Fatiha ila Nasi ba wannan ayan thumma la tanzuruni, wallahi babu, babu. Kuma surar da ka faɗa kace ko surar ayan nan ta sauka kan Annabi Shaibu ne ko akan Annabi Nuhu ne, duka ba akan su ba ne. Cikin suratu Hud ne, kuma akan Annabi Hud take magana ayar. Yawwa, thumma la tanzuruni, haba malam, fakiduni. Sai dai ƙwaya ɗayar da ta zo thumma kiduni, ita kuma tana nan, ita kuma ita ma ba akan Annabi Shaibun ba ne, ba kuma akan Annabi Nuhun ba ne ita ma. To duka baka faɗi annabawan daidai ba, baka faɗi surar daidai ba, ayar baka ja daidai ba, amma sunanka Ahlus Sunna. Mu kuma wanda muka yi gyara yan bidiya, sunanka dakta, mu kuma kaskantattu. To Allah ba da haƙuri.
Allah ba da haƙuri, amma abin da muke faɗa, a ji tsoron Allah. Aya dai cikin Alkur'ani babu sun malatan zuru ne. In mun yi gyaran Arabiya an yi ta zagi yan iska mun, to mun yafe, mun ji. Kuma shi Ibnu Taymiyya dai, inda ana tsoron Allah, shi ya faɗi wannan abin ko? Shi Ibnu Taymiyya shine ya ce duk wani wanda zai zo ya yi magana akan Alkur'ani da sunna, labudda ya zamana ya iya Larabci, inji Ibnu Taymiyya. Ya ce wa ma'arifatuha fardun wajibun. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa, sanin Larabci fardun ne wajibun. Ya ce wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, in ji Ibn Taymiyya, ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahim ba. Inda wanda za ku fara zagi, sai ku zagi Ibn Taymiyya, amma mu mu yi magana kuma mu ce Ibn Taymiyya ya ce, duk ƙaunanku da annabin naku kuma ya zamana kun zo kuna mana irin wannan abin, ba ku yi mana adalci ba, ba ku yi mana adalci ba. Dan haka a Shamman Nasir, ban san a wannan maganan da yi na ji wani jibgegen dan bid'a yana cewa gwamna ya ce, gwamna ya ce sai zai ƙwace, zai ƙwace. Ni da maganan ka na san baka faɗa ka ba, ni ma ban faɗa ba, ka kuma canza mana magana. Duk cikin mu dai ba haka muka faɗa ba, cewa muka yi gwamnati ba mu yadda ta baka fili ba, kuma muna kan ra'ayin mu, ba mu yadda ba gwamnatin Bauchi a ɗauki filin mu a ba wani. Yawa, in an ce, yawa shine in an ce fili ba na uban kowa ba ne, kamar yadda ya faɗa, mun yadda fili ba na uban kowa ba ne, amma yana ƙarƙashin gwamnati ai. Ita take da ikon ta yi wa 'yan jihar Bauchi abin da zai amfana da su, ba wani mutum ɗaya kawai ya tattaro dukiyan jiha. To wannan da sunan malamin addini yake irin wannan handaman da so ya ba bakere ya tattaro abu, in ya zama shugaba ko ya zama wani gwamna, kaga shi kenan, daga shi sai 'yan gidansa. Fi sabilillah rasuli, baka gwamnan ma tukunna kana ƙoƙarin dukiyan talakawa sai an ƙwace, property na 'yan mutanen jihar Bauchi sai an ƙwace. To mu ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, gwamnan Bauchi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. In aro yake so a bashi yayi sallan Idi, amma duk ran da buƙata ya zo, to wannan fili a ɗauka a yi mana aikin da zai amfani mutanen jihar Bauchi da shi. Sannan kuma wallahi bisa shawara, malam, kai ba malami ba ne, ka tafi ka je kai karatu. Qaulan wahidan, kai ba malami ba ne. La tadri wa la tadri annaka lam tadri, baka sani ba kuma baka san baka sani ba. Yawwa, ka je kai karatu. Anta jahilun murakkabun, anta fi qimmatin minal jahali, kana kololuwan jahilci kai, wallahi ba malami ba ne, ka je kai karatu. Wannan shine magana. Kuma ka sani da Alqur'ani sun la tanzuruni, amma dan gaba bari mu maka karatu mu baka shi kyauta, in ka ji ka gyara. Akwai bambanci tsakanin fa'ala da af'ala. Eh, in ka gane karatu, in ka san wannan, muna gaya maka akwai bambanci tsakanin fa'ala da af'ala. Fa'ala tana da mudari'ai guda uku ne, tana da yaf'alu, tana da yaf'ilu, tana da yaf'ulu. Kaji wannan karatun? Shi kuma af'ala mudari'insa ɗaya ne, baya canzawa har abada, yuf'ilu, shi kadai ne. To da Allah yake cewa thumma la tunziruni, la tunziruni, kai kuma kake cewa la tanzuru, summa la tunzirun, afwan, summa la tunzirun, kai kuma kake cewa la tanziruni. To kaji akwai bambanci tsakanin nazara da anzara. Nazara ya gani, an gane, anzara kuma ya jinkirta. To Allah yana nufin jinkirtawa ne, summa la tunzirun, kar ku jinkirta min, kar ku ɗaga min kafa. Amma kai kuma ka zo ka ce summa la tanzurun, kar ku kalle ni. Walan a wani aya Alqur'ani, dakta? Wannan duk jami'ar da suka baka dakta, wajibi ne su ƙwace wannan kwalin, wajibi ne. In dai ba ka iya bambance tsakanin anzara da nazara ba, wallahi wajibi ne su ƙwace wannan kwalin. Da haka ga shi Muhammad Nasir zan ba shi yayi mana jawabi, sannan yayi mana addu'a na khatama, kuma sai bayan sallah insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da tafsirin mu immediately insha Allah. Bismillah karamakallah.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه ولا عدوان إلا على الظالمين. Alhamdulillah, da farko muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki, muna kuma ƙara godiya da jinjina mashi zakin faida Saidi Abul Fathi Asani Attijani, wanda ya ɗauki gwagwaran wannan gwagwarmaya da karantar da littafin Allah a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da canza mai 'yan uwa ɗabi'u daga ɗabi'u na dabbobi zuwa ga ɗabi'u na Alƙur'ani, ɗabi'un da Allah yake so, ɗabi'u irin na mala'iku, ɗabi'u irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma toshe Hannaye wanda suke kai ƙwarzaba da kankara ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manya-manyan malamai da suke wannan waje duka, ina muku gaisuwa. Kasancewar kowa na ga fuskansa, daga mahaddacin Qur'ani sai wanda kuma ya haɗa ga boko ga Alkur'ani ɗin. Dama wannan yana nuna mana akwai mustakbali mai kyau, tunda wato ɗaliban ilimi a ko'ina aka gansu akwai sima ta ilimi a tare da su. To, alal haƙiƙa ni ban so in ƙara jawabi ba akan jawabin da Sheikh Abdul Fati yayi, don na san duk abin da ake son a faɗa ya gama faɗa. Adadin kwanakin da ake yi, saƙo sun isa daban-daban, kala-kala, musamman saƙo wanda ya shafi akhlaq ya isa, wanda ya shafi ibadat ya isa, wanda ya shafi mu'amalat ya isa, hatta wanda ya shafi rudud da difa wanda aka dinga tutturawa. To, abu na ƙarshe da nake so na magana, abu guda biyu a taƙaice, shine na farko, wannan magana da na samu ana cewa wani ya yi magana game da bid'a, yana cewa duk bid'a bata ce, wai ko babu wata bid'a hasana. To, ni dama ba karatun tambaya zan yi, na san duk jawabi da ayoyi da hadisai da maganganun malamai ya gabata. To amma ni tambaya nake mu duk wanda ya ce babu wata bid'a wacce take mai kyau. Na farko, ya faɗa a filin ƙwallo ne ko a filin tafsiri? A filin tafsiri ne hala. To, shi kanshi tafsirin ya kamata a samu daga Alkur'ani ko hadisi a ji waye ya fara yi. Kaga idan har an in dai sunna ne, to wannan tafsirin ta tsira ta kanta. Idan kuma babu wanda yake, tofa tafsirin sannan bid'a ne, sai ya nema mata mahalli. Na farko kenan. Amma mu bari mu ba da amsa. Manzo Allah bai taba yi ba, Annabi bai taba zama ya saka alaramma a gefe a watan Ramadan, a ɗauko na ranar farko, rana na uku, har a ƙara Ramadan ba. Manzo Allah bai taba yi ba. Shi kaga wanda ya kamata ya nemo mana a gidan rediyo. To, sannan na biyu, a ƙungiya yi ko masallacin ƙungiya ne a garin Bauchi. To, ita kanta ƙungiyar za mu ji an mata rijista a lokacin manzon Allah ne ko yaushe aka mata rijista? In ko ba haka ba, to bid'a fa bid'a ne suka kewaye shi kuma yake magana akan bid'a. In ya ce duk wata bid'a bata ce, to dai wannan ma bid'a ce. Ƙungiyar Izala amma ita yake tafsiri. Kuma yau ƙungiyar nan an mata rijista ba ta fi shekara 40 da wani abu ba, ƴar ƙarama ce. Shekaru 40 da wani abu ɗin nan, he ka ba da shekara 1400 wa ma'aiki da hijiransa kafin nan tukunna a fara labarin ƙungiyar Izala. Dubu da ɗari kusan huɗu da hijiran manzo Allah kafin aka ƙirƙiri ƙungiyar Izala. To, shin tana nan a zamanin Annabi? Tana nan a zamanin Annabi? To, in ba ta nan fa, to fa ga bid'a na biyu. Ya kamata malam ya san cewa fa bid'an nan su suka kewaye shi. In ko tana nan a zamanin manzo Allah, to da Allah gobe muna jiran mu ga aya na maganan Izala da wanda ya mata rijista a zamanin Annabi. Amma mu mun san labarin wanda ya mata rijista, an ce ma tare da kan aka mata rijista. Sannan a filin ƙwallon Jos aka buɗe ta. Filin ƙwallo, filin ƙwallo, tabbas muna da invitation card ɗinta. To malam, kai da muke da invitation ɗin ƙungiyar da kake zaune da ita, kake cewa duk bid'a bata ne domin kawai ka soki maulidin manzo Allah, dan kawai ka soki zikiri, dan kawai ka kai hari ma wanda baka tare da shi, to ta ina ne ka samu wannan? Sannan na ƙarshe wanda zan ƙara da shi shine, mun san cewa Qur'ani ne a gabansa ya buɗe ke karantawa a lokacin da yake maganan nan. Dai ya san cewa har manzo Allah bar duniya ba a tara Alqur'ani ba. Kuma kowaye ya tara bayan Annabi sunanta bid'a. Kowaye ya tara bayan manzo Allah sunanta bid'a. In ma ta zama bid'a wanda aka yi jima'i akan mai kyau ne, ta zama dole, to kuma ta da hujja akan ka. Manzo Allah dai bai taba riƙe Qur'ani sukutum ya riƙe hannunsa ga Qur'ani ba. Nan dai nan gashi nan, ko ba haka ba? Balle kuma ya zo yana tafsiri da shi. To, abubuwan suna nan da yawa da yawa, inda waƙa za mu dinga kirgowa. Makarantun mata wanda a wajen a kewaye yake da ita, ko ba haka ba? Ga makarantun mata, sannan ga Musa a baka, duk shi ma yana yi. Sannan babu wannan bayanin. Abubuwa daban-daban haka ran kullu sun fi 500, wanda a yanzu kawai ba aya ba hadisi aka dinga mamalan tambaya da ya yi fitsari a wando.
Tafsirin mata yanzu.
Tafsirin mata, abun mamaki fa, wai yanzu matan ma fa katti suke tara a gaban su.
Da wani in ba mata ba ma, wani ma na gan shi shi da ya fito zabgege ya ɗauko matansa sai ya sa a gefe, gashi a masallaci yana ma mutane tafsiri.
To dan Allah, wa ya halatta muryan wannan yarinyan? Wa ya halatta muryarta? Wala takhda'na bil qawli.
Amma ita gata nan ta zo tana ta siranta murya. Allah ya sauke. Saka taƙaice wannan magana na farko dama Shawal Fati na san ya daki maganar, na san an mai matatanta da duk abin da yake a ciki. Shi ma son zuciya ce, ba wai hujja ba ne, son zuciya ce, ba hujja ba ne ya rasa. Abu na gaba wanda za mu karasa da shi shine shi wa ke da suna a wannan ɗan tasha na nan Bauchi. Domin ni ban zaci ma Shawal Fati yau zai maganansa ba, kasancewan yau ranar rufewa ne. Amma na san abin da ya sa yi magana shine kamar yadda kullum nima nake faɗi, darura take sa mai magana akan ɗan tasha a mahallin da muke karanta Alkur'ani. Gwamma shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo an san wato babansa diyi yana da kusanci da Alkur'ani, ko ba haka ba? Gidansu suna da kusanci da karatun Alkur'ani. Amma shi wannan ɗan tashan bai da magabaci, ba shi da magabaci ko ɗaya. Na farko, har yau har gobe ku duba da wani abu ɗaya, bai ragar ma kowa ba, tun daga kan malamansa wanda suke malamansa wahabiyawar, hatta shi malam fa shi kanshi yanzu shi Malam Sani Rijiyar Lemo ɗin a wajensa ya ma ridda. Kun ji a hudubarsa da ya karanta, hudubarsa ya riddantar da shi.
Kuma malaminsa ne.
Malaminsa ne. Abin da yake ban haushi, malaminsa fa, malaminsa Mansur Sokoto ya riddantar da shi. Ga wanda ya dinga rainan shi tun na yaro, Professor Salisu Shehu, amma yanzu shi ma ya riddantar da shi. To duk malamansa ya ce riddattu ne. To ka gaya mun, wannan ai dan tasha ne. Ya kamata a kalla da lokacin da na je yana zagin mu, yana cewa wai wasu yara, Maulan mu Sheikh Usman Bauchi ya kyankyashe wasu yara suna kaza kaza. Wallahi na ji zafi, saboda duba na yi cewa dai ko ya ne shi ya yi jika da shi, ko yaye ne, ko da ba a babin ilimi ba, ko yaye ne, a gidan giya ma ana girmama dattijo. Balle kuma in aka duba alkhairan shehi, aka duba shi wani irin bakin sharri ne a dunkule, amma kuma ya iya yi magana sai da bai da magabata. Dan tasha ba abin da ba zai yi ba. Ba fa dan tasha mai sana'a ba, da akwai yan tasha da suke da sana'a suna taimakon musulmi, amma dan tasha wanda shi haihuwar tunaninsa ta tasha ce, ɗabi'arsa ta tasha ce, hankalinsa na tasha ne. Sa ka san shi ya buɗe ido ne kawai ya ga wannan ya zo wannan ya tafi, a haka ya gani. To wannan ɗabi'arsa kenan. To amma da na ji ya zo ya sa malaman nasa a gaba, kowa ɗaya bayan ɗaya tsine masa yake, ya kora wannan, ya tura wannan. Na ce a to ai wannan ya kamata a ce in ka san hali to ka bar mutum. In ka san hali ka bar mutum.
Nasiha ba nasiha.
Nasiha.
Suna batun interfaith, sai ka kawo ra'ayinka ka musu nasiha.
Shine.
Ce musu.
To ni abin da ya ban tsoro a interfaith ɗinsa gaba ɗaya yanzu.
Kiristoci sun zo har masallacinsa, gidansa suka ziyarce shi, shi ya faɗa da bakinsa.
So nawa yake faɗa? So nawa a garin nan akwai wanda ya kai shi alaka da Kiristoci? Duk rikicin sa fa da yake da gwamnatin ma fa rikici ne na wani babban Kirista yake sa shi, duk rikicin da yake yi. Kuma wannan ba wai an zo an tona ta ba. To amma a takaicen takaitawa, wannan maganan gaskiya shi Albati, mun ga mazan namijin ƙoƙarin ka kai ma da ka tsaya a kai maganan filin nan. Abin da ya samu muke da'awar maganan filin nan ba mu yadda ba shine fili shi jahili ne, ya jahilci ilimin boko, ya jahilci ilimin addini. Kai da kanka kake cewa fili ba na uban kowa ba ne. To kaga a nan fa ka ce ba na ubanka ba ne, baka gada ba ko?
Baka gada ba.
Ɗaya kenan. Da ka tabbatar ba na uban kowa ba ne, to kai ka san ba a taɓa katan da ba mai shi ba. Ita kuma gwamnati uban kowa ne, har mara uba ma ubanta ne, yasa kai ma ubanka ne. Gwamnati ita kai har mara uba ubanta ubansa ne.
Ita gwamnati uban kowa ne.
To ka gani. Sannan na biyu, a ka'idan gwamnati a yau in da ka mallaki fili shekara 50, sai gwamna ya duba maslahar al'umma, za a yi wani abu wanda ke public abu ne wanda zai amfani jama'a, to za a karɓi wannan filin. In an ga dama za a baka allocation sabo, in an so a baka wani compensation, a baka kuɗin da zaka je ka sai wani.
Kaman aikin alkhairi da Kaura yake ta yi.
Aikin alkhairi Musamman yau ware kuma wannan fili ne fa, filin fa asalinta filin nan fa ba fa yanzu aka yi, tun mulkin baban gida aka kuma an ayyana ta ne akan fili ne na al'umma, ba fili ne aka ce filin idi ba. Duk wata filin idi a garin nan kewaye ta da yardan gwamnati, an kewaye ta, an yi gini, an maimaye ta. Shi kuma tun asalinsa man shazza ne shazzafin nari, tun asalinsa mutum ne wanda yake fitinanne, Wanda malamansa suka kai karansa wajen sarki, sarki ya yi umarni ya sanar da hukuma na Bauchi, hukuma ta Bauchi ta sa aka kama shi, aka zo aka yi ta harbe harbe tun fashe 1997, shekara yau 25 wannan an yi harbe harbe akan sa nan Bauchi. Kwanan nan kuma mun sani ya zo ya ingizo wasu matasa tsirararru suka je suka kai farmaki a anguwan Yalwa. Kowa ya san wannan abin. Ya amsa query sau nawa, sau nawa ya amsa query, gwamnati ta san da halin shi. Saka gwamnati Kaura, abinda nake so in karasa a nan shine ina neman addu'an yan uwa akan wannan lamari, tunda ya nuna shi boka ne. Shi Kaura abin da ya sa haka ya faɗa, ya ce shi boka ne.
Zai iya kashe mutum. Ya ce ya yi addu'a, yana da yaƙini.
Ya ce su ma sai sun mutu ko?
Sai ya ce ma an yi wani commissioner of police ya mutu, wani DC.
To wallahi abin da zai baku mamaki, wanda ya sa a kama shi har yau na nan, makaryacin banza.
DPO.
Wanda ya zo ya sa aka kama shi aka yi prison ɗin shi wannan lokacin, har yau na nan da rai, ɗan das ne, har yau yana nan da rai. Dan ga muku har unguwan shi da gidansa da kuma ba dan dai yana ce zai kashe mutane ba, shi yasa baran faɗi sunan yanda yake.
Eh, kada faɗa kada faɗa saboda kada ya samu matsala ya
A'a, ba zan faɗa ba. Amma a taƙaice kun sa abin da nake son karasa a taƙaice shine batun maganan da yake yi, maganan sa na tashanci shine maganan yawan neman maganan cewa ku kashe, ku kashe. Gwamnati tana da sani, kuma har yana alfahari da cewa shi duk wanda ya zo ya yi wannan ya yi layinsa kisa kisa ne. Ku duba fa, ku duba, kun san ya tabbatar ya ce babu karama, ya ta karama ko?
Ya karyata.
To wanda ya ta karama me yake nufi? Shi boka ne.
Boka ne, tunda ka ce za ka yi addu'a kuma kana
To bokancinsa ba za ta yi tasiri ba wallahi. Kuma in shi yana jin ɗan tasha ne, shi gwamnanmu ne yanzu ya zaga garuruwa da yawa, ya ga wa'inda wanda ya zauna ya yi FCT gwabano, minista na FCT Abuja. Ka san duk wani bokan ma yakan je can neman aiki ko? To sun je neman aiki wajensa, ya gama da su ya dawo. To kai ma in Allah ya yarda, kai ƙaramin boka ne, bokan cikin kogon dutse, an gama da kai insha Allah. Babu maganan bokancin ka ba za ta yi tasiri ba. Za mu masa addu'a. Eh, to shikenan, za mu yi ta addu'a na alkhairi. Wannan fili, gwamnatocin da suka gabata tun asali gwamnatin da suka gabata da irin wannan buwayar ya razana su, wallahi za a mutu, zan a'udhu billahi, in Allah da gwara ba zai ji ba, sai yayi aiki. Kuma muna kira mai wasu sani fa mu fa ba ma muna cewa fili ma wai ko kar a hana shi fili, dama ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne.
Izalan Bakin Kura tana da fili, waye ba su? Kaura ya gina musu ko ba shi gina musu ba?
Ma'azu ne ba su.
A'a, Bakin Kura filin wanda ya gina musu, afwan, wanda ya ba su Ma'azu ne, wanda ya gina musu Kaura, wanda take nan bayan kasuwan shanu. Sannan Gwallaga filin da take da shi na wannan Mu'azu ne ya ba su, ya ƙara faɗaɗa musu, Kaura ma ya zo ya musu gini a ciki. Ba haka aka yi ba? To yanzu abin tambaya a nan, haka ya faru, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kun san me ne babban damuwanmu da kar a bari wannan abin? Shine ya jima yana gargaɗi wa gwamnati da sunan za a mutum an taɓa shi, za a mutu, za a mutu. Kuma fa na gaya muku ƙarya ne. Kun san boka bakin makaryaci ne. Wallahi boka, manzo Allah da ya faɗi, boka in ya faɗi magana 100 da ƙyar a samu ɗaya. To wannan boka ne wajen iya ƙarya. Ya ce wani ya mutu. Kusan yanzu wai yan land, ma'aikatan land ɗin gaba ɗaya yana musu ishara da mutuwa. Land ɗin fa, ma'aikatan land, a cikinsu akwai yan izala, a cikinsu akwai wa'inda suke yan kowane tafiya, akwai har wanda ma ba musulmi ba, duk su ma kana maganin mutuwa, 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 mutuwa. Saka muna kira da babban murya.
To aka ran kalla, dan Allah daga ƙarshe wani kira za ka yi masa in dai Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan munafukan da suka cutar da annabi. Annabi har sai da ya ce ya zo zai musu sallah, Sayyidina Umaru ya ce kar ka yi wa munafiki sallah. Annabi ya ce zan nema musu gafaran Allah matuƙar ba a hana ni ba. Har sai da Alqur'ani ya zo ya ce wa manzo Allah wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum qabri ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun.
Abadan wala taqum ala qabri ala qabri innahum kafaru billahi matu.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari musu. To shi me yasa ba zai koyi da annabi ba? Ka dinga cewa mutane za su mutu, za su mutu.
Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Wannan kira da zan masa a taƙaice shine kira da zan mai kira ne na jan hankali. Na farko, ta bayyana wa duniya cewa boka dai ƙarya yake. Boka bai kashe kowa. Wai mai kashewa? Allah. Allahu alladhi yatawaffal. Boka ne ke kisa? Allah. Wanda yake da rai a hannunsa Allah.
Mai kisa a hannunsa Allah. To boka ba wanda zai iya kashewa. Kalmar da yake ce za a mutu, za a mutu, to ƙarya ce, ƙarya ne kawai, a ƙirga ta daga cikin ƙarairayin boka. Kuma lallai muna kira da babban murya, mutum ne jahili, wallahi jahili ne, abin tausayi, bai yi karatu ba. Yanzu abin da baka maki, da yana alfahari ni dakta ne. Kun san da ya ga wanda suke sama da shi duka professors ne, ya ga an ce Professor Salisu Shehu, Professor Mansur Sokoto, Professor Sani Jallewa, sai ya ce professoncin banza banza, professoncin banza, wanda kuɗi ma ake zo a bayar, wannan professor Allah tsine mata, gwamma mu yaga kwalin, Allah tsine ma professoncin. Na rantsi da Allah, ku duba, Allah ya sauke. Ga Sheikh Junaid, muna masa maraba. Na san abin da zan faɗa ba zai kare ba, amma kuma Sheikh Junaid zai cikita mana wajen khitamuhu misk insha Allah. To kamar addu'a, Allah ya tsare mu daga sharrin boka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu yau 25 ga watan Ramadana, hijira 1443, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa 2022. Mun gode ma Allah. A yau ranar rufe karatun ɗaya daga cikin 'yan uwan gwagwarmaya, sai dai Abul Fathi Athani Attijani, Zakin Faida, wanda alhamdulillahi 'yan uwa sun ji irin muhawala jabbara qayyima da Sheikh Abul Fathi ya tsaya da shi wajen kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga karantarwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda aka yi tafsiri aka fa'idantu sosai sosai. To Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana shekaran mu ci gaba da samun ilimomi da fa'idodi masu yawa wanda ba za su ƙare ba. Kuma a cikin tafsiran da Sheikh Abul Fathi ya yi, akwai abubuwan da ya kamata 'yan uwa su kula, akwai point masu muhimmanci wanda ya kamata 'yan uwa su kula da shi a dangane da abin da ya shafi karantarwa da abubuwan da suka shafi wato yanda ake biyar da tafsirin Alkur'ani da ladabi na Alkur'ani, da kuma ma yanda za mu ga wato wijhar da ya ɗauka wajen tafsirin Alkur'ani tare da sunna. Saboda tafsiri akwai at-tafsiru bil ma'sur, tafsirin Alkur'anu bil Qur'ani kenan, akwai Alkur'anu bis sunna, akwai kuma Alkur'anu bil ra'ayi. To kusan yanda nake bibiyan karatuttukan nasa, za mu ga an gwama tsakanin waɗannan duka gaba ɗaya, Alkur'ani da Ƙur'ani, Alkur'ani da hadisi, da kuma Alkur'ani da wato ra'ayin malamai da kuma fahimtar malamai. To lallai mutane da su daɗa fa'idantuwa da cewa wato kamar raddi da ake yi ba shine ainihin abin da manufan da'awa ba, wato raddi darura ce ta jawo. Amma idan ba haka ba, shi wato babu wani lokaci ma da damu tsaya mu bibiyi wani ko mu bibiyi abin da zai jawo cece kuce. Mu ne aka zalunce mu, aka cutar da mu, aka cutar da iyayenmu, aka kafurta su, aka mushirkantar da su, sai muka tashi domin difa'i. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ba wai imani ba ne a yi ta zaluntanka ana cutanka, kai kuma ka zauna ka ja baki ka noke ka yi shiru. Ba imani ba ne, wauta ne. Allah Ubangiji ya baka dama. Maza Allah ya ce la yuldagul muminu min juhurin marrataini. Mumini ba a cizansa, maciji ba zai ciji mumini a rami ɗaya sau biyu ba. Idan an zage ka, an zage ka, to Allah Ubangiji ya yarda maka ka ɗau mataki domin ka yi difa'i ma kanka. To ‘yan uwa su fahimci cewa shi raddi da ake ko mayar da martani da ake, wallahi darura ne da yake sa a yi. Amma ba abin da muka sani mu idan ba karantarwa, kuma abin da muka koya kenan. Kuma wannan ya tabbatar ma 'yan uwa da haka a bibiyan, in suna bibiyan tafsiran Sheikh Muhammadu Nasir, tafsiran Sheikh Abul Fati, tafsiran Sheikh Burhan, tafsiran Sheikh Ahmad Jaja, tafsiran sauran 'yan uwa duka.
Da su ga tafsiri ne wanda ana yin sa da zallan ilimi da karantarwa irin na sunnan manzan Allah da kuma fahimtar malamai, wanda idan dai wai kawai abu ne na kan titi da wasu suka ɗauka suke yi, ba za a iya yin irin waɗannan muhawalat ɗin ba. To Allah ya saka wa Sheikh Abul Fati da alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana wannan haɗuwa, ya zamo mun sauke Ƙur'ani da fassara, an dawo an sake yi, an sake yi, ya mana albarkar rayuwa irin na Sheikh Dahiru, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau dai ga shehi sama da shekara 50 ana tafsiri, kuma bana ma an yi, yanzu haka ma ana halin umara. To dan Allah akwai wani natijan da ya shige wannan? Wai wani jahili yana ce wai shehi ya kyankyashe kwari. To hai mu abun alfahari ne a gurin mu a ce an kyankyashe mu, mu kyankyasan shehi ne, shehi ne ya kyankyashe mu. Wannan ai abun alfahari ne. Ya sha Abul Fati, tunda shehi dai duk yanda aka gan shi an ga wanda Allah Ubangiji ya masa baiwa ta kowane ɓangare, wanda ba za ka ga mai irin wannan baiwan ba a cikin waɗanda suke da awan abin nan. Kuma shehin da kullum kake kawo masa farmaki, kake kawo masa zagi, gima-giman da suka ƙirƙiro ƙungiyanka gaba ɗaya sai da suka kwan dama, shi kuma yana tsaye, ko in ce suka kwan hagu, shi yana tsaye yana aiki ma Allah, Allah bai ruguza aikinsa ba. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To wallahi mun gode ma Allah. Na ji Sheikh Nasir yana ta bayani akan wannan, wa yake da suna, ɗan tasha ko? To alhamdulillah, wato shi wannan da kuke gani abokin mutuwa yake nema kawai. Ka gane, abokin mutuwa yake nema kawai.
Ya riga ya ƙare.
Ya riga ya ƙare, an cinye shi, an lanyace shi, an suɗe shi gaba ɗaya, yana neman abokin mutuwa ne. Shi yasa kawai, wato kuma ya samu, dan in ji faɗan da yake son yana yi da gwamnati da kuma neman hassala gwamnati, gwamnati ai ba za ta bar shi ba, ko ba haka ba? Duk wani dabarbarinsa da abubuwansa ya kai mutane da yawa wanda gwamnati ta kama su, ta kintsa su, ta rufe su, bai kai ba. Ka zagi shugabanni, ka zagi sarakuna, ka zagi malamai, ka zagi mutane masu daraja, ka zagi mutane masu falala, yan ƙungiyan kan ma ka zage su, kai kaɗai ne ka iya. Ka riga ka zama
ka mai yake cewa gwamna butulu.
Mai yake faɗa wa gwamna?
Mai, wallahi ake ce.
Butulu.
Butulu, angulu, duka.
To idan da ma abin nasa akan irin su gwamna ya tsaya da 'yan siyasa, sai mu ce shikenan sun ishe shi. Amma tunda abin naman waliyai, na rantse da Allah, wallahi wallahi wallahi, ku rubuta ku ajiye, wallahi tallahi, wannan mai irin wannan aƙidan baya mutuwa da imani, sabida irin cin naman waliyan Allah da ya yi, ba zai mutu da imani ba. Abin tausayi ne, ni tausaya masa ma nake yi. Kai baka ji daɗin duniya ba, ana ganin ka a ƙwarzana, a ƙare, a shafe, ba wani rahama tattare da yanayin ganin ka, abin tsoro malam. Kuma duk wanda za su zo su zauna suna goya masa baya, idan aka hasko maka sufofinsu, za ka ga kawai sawasiyatun, yanda ka san uwa ɗaya uba ɗaya aka haife su da shi da waɗanda suke bibiyansa. Kuma dan Allah dan annabi, wa'innan fisakun kai in ka gansu kana tuna Allah? Wallahi wallahi baka tuna Allah. Inna lillahi ibadun izaru'u, inna lillahi ibadan man izaru'u zikrallah. Allah yana da bayin da ana ganin su za a tuna Allah. Amma akwai waɗanda ana ganin su kawai an ga sharri ne, ana ganin su za a ga simahum fi wujuhihim min atharin nifaqi.
Ba min asar sujud.
Ba min asar sujudi, ba min athari sujudi ba. Ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa, amma shi ma duk ba wancan ba ne. To Allah Ubangiji ya gyara mu.
Ta'rifannahum fi lahnil qawl.
Fi lahanil qawl la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. To Allah ya raba mu da sharrin su, Allah ya raba mu da sharrin su. Kuma irin su shiryuwan su yana da wahala, shiryuwan su yana da wahala. Wanda ya cika zuciyan shi da kin waliyai baya shiryuwa. Me yasa Albusiri ya ce kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min nabiyil baghdha? Ya da ai Allah ya shiryar da zukatan da ta cika da kin annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai Allah na kishin annabi. To haka waliyai, mai kin waliyai Allah ba zai bari zuciyan shi ta karɓi shiriya ba ma, saboda yana yaki ne da Allah. Saboda haka mu duk abin da muke yi muna yi ne sabila da so yake yi shi ai mutuwan kasko kawai, neman abokin da za su yi mutuwan kasko yake nema. Kuma yana tafa da wanda daidai da shi ne.
Wallahi tallahi, yanda muke jin labarin gwamna, warki ne daidai da kai, daidai da kai. Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah ya ƙara mana imani. Wannan shine saƙon da na zo na ɗan isar. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayinmu. Allah ya ba mu shugabannin da za su kawo mana sauyi cikin halin da ƙasarmu take ciki. Kuma muna daɗa faɗa ma 'yan uwa, muna shirye da mu yi karo da duk wanda, duk ɗan siyasan da muka fahimci yana ƙoƙarin wato ya canja abin da ya zama wajibi a kansa na tausayawa da jin kan al'umma. To muna shirye, kar a zaci cewa kara zube muke. Insha Allahu muna nan da shirinmu, kuma za mu ba da shawari ga 'yan uwa dangane da waɗanda za a mayar da hankali a kansu. Kuma duk wanda baya tausayin almajirai, baya son 'yan zikiri, ba za mu zaɓe shi ba, ba za mu zaɓe shi ba. Ya rubuta ya ajiye, ba za mu zaɓe shi ba. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Maulan mu Sheikh Dahiru, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehunanmu da suka yi wafati, Maulana Amirul Auliya'i, Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin su. Maulana Sheikh Muhammadul Bara'u, Allah ya ba mu albarkacin su. Maulana Sheikh Ali Gidan Bare Bare, Allah ya ba mu albarkacin su. Maulana Sheikh Na Ta'ala, Allah ya ba mu albarkacin su. Maulana Sheikh Badara, Allah ya ba mu albarkacin su. Maulana Sheikh Aminu Malam Goje, Allah ya ba mu albarkacin su. Maulolinmu dai, Sheikh Muhammadu Bajoga, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, mahaifin Sayyidi Muhammadu Nasir, Allah ya ba mu albarkacin su. Sayyidi Sheikh Maulana Ali Tsafe, Allah ya ba mu albarkacin su. Allah dai duk waɗannan wanda suka kwanda ma, wanda muke samun, muke bin khutahum, muke bibiyan guraben su, Allah ya tabbatar da mu akan guraben su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.